Sannu malam.
Sannan ki da zuwa.
Mijina ne yake cikin ƙangi na talauci da damuwa. Ba mu da cin yau ballantana na gobe. Sai mu kwana biyu ba mu ci abinci ba. A yanzu haka ma da na fito ko abinci ban ci ba. Shine aka ce na zo na samu malam gobe da nisa. An tabbatar min da cewa aikinka kamar yankan wuƙa ne.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ina jinki.
Shine nake so malam ai min aiki da zai fita daga cikin ƙangin talaucin nan da ƙuncin rayuwar da muke ciki.
Tabbas, yanda aka ce miki ni ne malam gobe da nisa, ni ne malam gobe da nisa. To amma bari na gani. To ni fa na san ina da wannan littafin. Ina na ajiye littafin Kitabul Dumuji.
Ala gafarta malam, ne kuma Kitabul Dumuji?
A wani babban littafi ne da muke amfani da shi kuma yake amfanawa da al'umma. Amma duk da dai ban gan shi ba, littafin yana kaina. Baiwa Allah, dole sai kin sahale wa mijinki ya ƙara aure.
Misali mai kuma ya ƙara aure malam? To da wani abu zai ƙara aure? Na ce maka ba mu da cin yau balle na gobe.
Baiwa Allah, ga ƙasa ta ba da labari, mijinki yana da arziki, yana kusa da shi. Matsawar kika yi amfani da wannan littafi na Kitabul Dumuji kika sahale masa ya ƙara aure, to zai riski arzikinsa.
Haka ne.
Gashi, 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 gashi ƙasa ta ba da labari. Ga manya-manyan jifa-jifanku, ga manya-manyan gidajenku, ga tarin kuɗi manya-manya duk gasu nan jiranku suke yi.
Kana nufin malam in na sahale mai ya ƙara za mu daina wannan talaucin?
Gashi nan ƙarshen sati, gashi nan ma ƙarshen sati, duk abin da zai faru a ƙarshen sati zai faru.
Yanzu malam kana nufin in na sahale mai ƙarshen satin nan komai za mu manta wannan talaucin da muke ciki?
Gasu, ba za ki gani ba. Idan ki yayi ƙanƙanta ki ga abin da ƙasa za ta ba da labari.
To gaskiya in dai haka ne malam, zan je in shawarci mijin nawa sai a yi mu ma mu manta wannan talaucin.
Shikenan, babu damuwa. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa in kika aiwatar da wannan al'amari, to tsananin iya ƙarshen mako ne kawai.
To shikenan yanzu malam zan je in samu mijin na in shawara da shi. Zan dawo insha Allahu.
Babu damuwa. Ki je ki shawarar da duk zaki, ku tattauna duk maganar da ya kamata ku tattauna. Ku zo ku yi amfani da wannan fatawa ta littafin Kitabul Dumuji.
Haka ne, na gode malam.
Ni ne da godiya.
Sai na dawo.
Sai ki.
Shi malami maganarsa ya yuta domin Allah, ya aje san zuciyarsa ko biɗar wata daula.
Ina jinki.
Ina so kai min kishiya.
Kishiya kuma? A cikin irin wannan yanayin da muke ciki?
Kar ki sake mun irin wannan maganar. Ci bankin.
Ka ci to.
A'a, ni ba sai na ci ba. Ke ma wannan ba lallai ya ishe ki ba, ballantana ni in ci. Amma idan kika samu kika ci, hankali na zai kwanta.
Sannu Buba. Malam ya tabbatar min da cewa muddin na barka ka ƙara aure, to za mu fita daga wannan ƙangin na talauci.
Ke maganan malam kike, malam ya ce kaza, malam ya ce. Ana ga yaƙi kina ga ƙura. Da me zan yi auren to? Kar ki manta sisi bani da shi. Eh, ta ya zan je in kinkimo aure a gabana? Ga mai gidan nan yana bina kuɗin haya.
Na sani, amma ai zan sai da kayan ɗakina in baka ka ƙara auren. Ni dai burina ka riƙe min alƙawari da amana.
Kayan ɗaki fa kika ce?
Haba Buba, me yasa kake kuka?
Dole in yi kuka mana, dole in yi kuka. A zamanin nan wace mace za ka samu ta yi ma haka? Sannan kuma kin san an ce fa ka ji tsoron wanda ka kyautatawa, wanda ka gan shi a rana, ka dawo da shi cikin inuwa.
Ni dan na yi wa mijina wannan ba komai ba ne, burina na fita zakka a cikin mata. Ni dai ka riƙe min alƙawari da amana.
In Allah yadda zan zame miki mai riƙe amana.
Allah ya sa.
Haba mana, ya za idan ka bani hayar gida, ka shigo min kai tsaye cikin gida?
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce.
'Yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar Ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Saɓanin hakan kuma kawai a bar shi don aibu ne, a ce da kai kar ka yi wannan gargaɗi ake ko kun gane, laifin madubi na ne ba zan zargi kowa ba.
Kana da daman da za ka faɗi gaskiya don a samu a ceto rayuwarka.
Allah wai babu abin da na sani.
Tun da ka ce babu abin da ka sani, ka duba wannan hotuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla wai, mene ni kuma za a kashe ni? Mene? Kullum ina cikin makaranta yalla wai, mene?
To tun da ka ce babu abin da ka sani, shikenan mun sallame ka, ka tashi ka tafi.
Yalla wai, ina zan je? Ina zan je a kashe ni? Ina zan je a kashe ni yalla wai?
To shikenan ka zauna daga nan zuwa awa 12. Idan ka tuna abin da zaka gaya mana, sai ka gaya mana abin da zaka gaya mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ban da wauta da sakarci zaki ɗebo kafa ki dawo gida? Ba ni zaki ba wa haƙuri ba, kanki zaki ba wa haƙuri. Kina semester ki na ƙarshe a jami'a zaki ɗebo kafa ki dawo gida ki ce wani zai bata ki, sai ka ce karamar yarinya.
Ki haƙuri.
In ba hauka da tumasanci ba, me zai sa ki ɗebo kafa ki dawo? Ki gaya min ko a waya mana, ba sai mu nemi mafita ba?
Ni ma ban san abin zai dawo haka ba.
Akan lecturer ɗaya ya neme ki, sai ki kamo hanya ki da ki faɗi course ɗin nashi mana, zai hana ki sakamako ne?
Ba fa shi ɗaya ba ne Hajiya.
Yanzu kan kin cuci kanki, kina ganin yadda da ƙyar muka shawo kan mahaifinki da ni da Aminu sa kafin ya amince?
Ki haƙuri, wallahi ni ma na yi nadamar dawowa na.
Baki nadama ba ma tukunna, sai kin amince ya aura miki wannan yaron, nan ne zaki nadama.
Anti Zaliya, ki haƙuri, ki daina kuka akan maganganun mama.
Ne ba akan maganganun da mama ta nake kuka ba. Ina kuka ne akan yadda malaman jami'a duk suka lalace.
Anti Zaliya, ki haƙuri, insha Allah za ki koma makaranta nan ba da jimawa ba. Ki haƙuri, ki daina kuka, ki share hawayenki, zan yi magana da Abba.
Elboy, kaga wannan shine dalilin ta na barin makaranta.
Shit. Kin gane? It's very painful. A ce mace ta gama maintaining din budurcinta wajen 4 years, amma kowane lokaci da wani ya zo afka mata.
Gaskiya wannan ma is more than painful. Ni farko da ta gaya mun na supporting ɗinta, amma daga baya barin makarantar nan gaskiya abin takaici, abin takaici Elboy.
To yanzu me amfani wannan? Yanzu gashi na ya ɓata sunan shi kuma ya ɓata sunan makaranta.
Gaskiya ya ɓata sunan jami'an nan gaba ɗaya. Saboda ba kowane uba ne zai ji labarin nan kuma ya bar 'yarsa ta zo jami'a.
No, to ai akwai nagari ba a taru aka zama ɗaya ba. Gaskiya.
Elboy, duk da haka kai ka san wannan ba ethics ɗin makaranta ba. Kai ka sani.
Gaskiya ya kamata gwamnati ta ƙirƙiri wata hukuma a ƙarƙashin Ministry of Higher Education wanda za su dinga kula da irin matsalolin 'ya'ya mata. Amma zan magana da dad ɗina sai mu ga yadda za a yi kawai.
Wow, gaskiya ai da ka taimaka sosai.
No problem.
Da ka kawar da irin matsalolin nan da ake samu.
Gaskiya.
Amma Elboy, yanzu ya kamata mu yi? Ka ga fa daman gobe ne final exam ɗin ta fa. Na final semester gobe ne fa ya kamata a ce ta exam ɗinta na ƙarshe.
So wannan malamin bayan da muka iya da shi ba sai dai mu haɗa da addu'a kawai. Mu raka da addu'a kawai. Kin ga mu je kawai, wannan problem duk zai ƙare kawai shi.
Tafi class kawai.
Shi ne kawai.
Malama Zaliya, ya muka ji da haƙuri?
Haƙuri kuma?
Haƙuri mana.
Ni da ba a yi min rashi ba, wani haƙuri za a bani?
Malama Zaliya, menene alaƙanki da Said?
Sa'id kuma?
Said Suleiman, wanda kuke karatu tare da shi a Kwami State University. Kin gane shi?
Gaskiya bani da wata alaƙa da shi, wani abu ne ya faru?
Ko za ki iya ba mu labari dangane da halayensa?
Ok, ya dai taɓa cewa yana so na. Kuma ya ce zai iya yin komai a kaina, amma ni ban bashi fuska ba.
Kina da labarin mutuwan Dr. Okasha?
Ya Allah, yanda Dr. Okasha ya hana ni gama makaranta, ya Allah ka hana shi kwanciyar kabari a cikin kabarinsa. Ya Allah ka hana shi rahamarka. Ya Allah ka haɗa shi da kunaman cikin kabari. Ba zan janye da yi wa Dabto mummunan addu'a ba har sai ran da na bar numfasawa a duniya.
Kina nufin ya cutar da ke kenan?
Shi ne sanadin bari na jami'a. Na zaɓi na mutu da na yi wasa da matanci na.
To Malama Zaliya, mun gode. Idan bincike ya sake dawo kanki, za mu dawo don ƙara bincike. Mun gode ko?
Duk wanda ke yin alkhairi shi ne
Ya Allah,
Ka saka min da zaluncin da Dakto ya yi mini.
zai ga daidai, saɓanin hakan kuma a rayuwar tasa sai dai ya sabanta kallon
Anti Zaliya, su waɗannan abokan karatunki ne?
A'a Abdallah, ba abokan karatu na ba ne.
To su waye ne su ɗin?
Ƙawata ce Ikilima ta zo ta da mijinta duba ni.
Anti Zaliya, kin san Allah ya haramta ƙarya domin kullum Abba yana gaya mana.
Tashi mu shiga ciki, Abdallah.
Shikenan, ba damuwa, kai kan tashi ka je. Zan neme ka. Je ka, zan neme ka yau.
Na gode.
Gani.
Abu, ni yanzu ban isa da gidana ba? Ban isa sa doka a gidana ba sai kin min tawaye?
Haba malam, wannan wani irin lissafi ne? Ka ce yarinyar nan ta hakura da makarantar nan ta dawo gida, ta hakura da makaranta ta dawo gida, sannan auren ma dole zaka mata?
Na turo yaro su zo su daidaita, in sun daidaita kansu shikenan. Haƙƙi ne akan uba ya nema wa ɗiyarsa miji na gari.
Amma ba hakki ba ne uba ya tilasta wa diyarsa auren dole.
Aure na ce zan mata, su daidaita kansu, sun daidaita kansu shikenan.
Dududu saura mata semester ɗaya ne ya rage mata.
Wallahi, tallahi ba za ta koma makaranta ba. Aure za mu mata, in mijin da ya aure ta ya ga dacewan ya mai da ita makaranta sai ya mai da ita, amma ba ni Alhaji Ibrahim Dinawa ba.
Ok, haka kace?
Ƙwarai kuwa.
To shikenan.
A cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki.
Wannan irin abu ne, mutum da gidansa, ya ta ni makarantar ma damuna yi ne?
A cikinsa ake iya samun wahayi in a so ne yaro matsayicin
Eh?
Saga.
amana shi yake sa har ai canjin ra'ayi makanta. Inda a so ne sai an yi mara uzuri kan a furta. A san abin da ake so sai mu yi nazari so makaho ne. Wata ran sai ya sa
So, ya ake ciki da binciken ne?
Sa, har yanzu na gama iya bincike na, ban samu wani mugun hali a game da Lawan ba. Sai dai bincike ya nuna motar da Habibu yake.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhar wasu da ita?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Abokina sarkin aiki.
Yaushe a gari?
Alhamdulillah, yau na sauko wallahi.
Yau ka sauka?
Yanzu nan na shiga gida aka ce min baka nan.
Kai, amma wallahi abokina na ji daɗin ganin saboda ina tare da matsala wallahi.
Iko Allah.
Wallahi Allah, matsalar Indo. Saboda su nake mu samu maguri mu dan samu mu tattauna.
A'a. To dama abokina na dawo kenan. Eh, na shiga gida aka ce min baka nan kana gona. Ce okay, to bari in zo kawai in duba ka a gonan.
Ina nan wallahi.
Kai, gaskiya abokina sai mun je mun samu mun zauna saboda birni, harkokin birni sun yi abubuwan ba a cewa komai. Yanzu haka za ta ma kuma?
To ya za a yi?
To Allah ya sauke, mu je mu samu mu tattauna abokina ko? Okay, ba wani abu. To abokina sai haƙuri fa. Ka san matan nan yanzu. Wa abokina, ina jin ka kace in zo mu zauna. Me yake faruwa ne?
Kai dai abin da ba a cewa komai.
A'a.
Wannan soyayyar da ka sani muna yi da Indo duk ta canja. Yanzu Indo ce in ta kai ta kana je gida turawa kiranta in ta fito kunkuni take min. Ni na rasa me ike faruwa, na rasa ya zan bullo da wannan al'amarin.
A'a, haba abokina, me ya zafi haka? Kaga ka yi haƙuri. Kai a tunaninka idan har ka ce ka haƙura da Indo, to wace yarinya za ka so? Sannan ina mai baka haƙuri akan wannan abun da yake faruwa. Kaga Indo fa killa tana gwada ka ne, ta ga yanayin sun da kake mata. Ni dai abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. A tunaninka yanzu a duk faɗin garin nan Indo tana da wanda ya kai da gare ka? Ai kaga babu shi. Shawaran da nake baka, wannan ba abun ɓata rai ba ne ko ta da hankali. A'a, ka yi haƙuri abokina. Sai ka ce ba kai ba? Haba abokina.
Gaskiya abokina na ji daɗi da wannan bayanin naka. Shi isa bana so ka dinga nesa kusa da ni saboda irin ku a tattare da ni gaskiya ina yawan jin daɗi saboda ba da yawan shawara yadda ta dace. Dan ni da hanna yanke ma tunanin ma in rabu da ita.
To ka gani dai, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Kabir na Indo.
Wallahi abokina, har na ji daɗi.
Kai kaɗai na Indo.
Har na ji daɗi wallahi.
To yayi yayi abokina, da Allah ka saki zuciyanka. Wannan ba wani abun tada hankali bane.
Yanzu kaga ya kamata mu je gida a dan kawo mana ruwa da abinci mu dan samu mu ci ko?
To ba matsala, ba matsala, ba matsala.
Karko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ki, ya ma abuciyar zuciyata. Ina fatan kina lafiya.
Ashe ka dawo?
Na dawo masoyata. Ya fi umma, ya kowa da kowa, ana ƙalau ko?
Allah ya kowa lafiya ƙalau. To ya bin nan?
Birni lafiya ƙalau, mun gode Allah. To hannu fa. Saude, ni kam ina so in tambaye ki.
Ina jin ka abar ƙauna.
Wai kuwa me yake faruwa tsakanin Kabiru da Indo?
Wallahi ni ma ban sani ba. Ko ni da nake ƙawarta ba kowane abu nata take faɗa mun ba. Ka san fasirin ciki sai hanji.
To, Allah ya kyauta.
Amin.
Ni kuwa Saude, tsakanina da ke mutu ka raba takalmin kaza. Saude, ni kuwa na san ba wanda zai shiga tsakanina da ke domin soyayyar mu ni da ke amana ce.
Insha Allah ba wanda zai raba ni da kai. Kai nawa ne har abada.
Allah ya kaddara.
Afnan. Ƙawata kenan, kice kin shigo ke ma makaranta.
Afnan, ashe ke mai yaudariya ce?
Kamar ya?
Dalla dakata. Ai bakin ku ɗaya munafuka. Yanzu na shigo makarantar nan aka tare ni aka ce mun kun ciwa yara mutunci. Har da cewa wai rigar su bata wuce 25 ba. Me haka? Ko dan kina ganin mahaifinki yana da kuɗi, ya buɗa miki kina abin da kike so da kuɗi, shi yasa zaki dinga wulakanta mutane. To ki yayi rayuwa ba kyau irin.
Dakata. Har kin kai matsayin da zaki haɗa idonki da nawa kina kira na mai ko lallai ma Khadija, ki ya isa. Ina ɗaga miki kafa ne kawai saboda kina matsayin ƙawata. Amma na fahimta ba kya ganewa. To Khadija, zan shata miki layi tsakanina da ke idan ba za ki dinga sanin kalaman da za ki dinga da su daga bakin ki ba. Idan marasa amfani ne ko marasa ma'ana ne, da ki riƙe kalamai ki, ba na buƙatar su. Kada ki sake faɗa min ko in shata miki layi tsakanina da ke. Saboda kin san wace ce a
Ke kuma saboda ba za ki iya gaya mata gaskiya ba kina tare da ita, saboda ana siya miki kayan kwalliya in sun ƙare, anko ana miki idan baki da kuɗi, haka za ku ƙare. Wallahi tallahi ba za ta gaya miki.
Sha sha sha.
Sha sha shu da.
Malam, me haka ne? Ko baka gani ne bige ni fa kai?
Dama baka san neman ka nake yi ba. Menene tsakaninka da Indo?
Dama ku wannan gayin birnin haka kuke, daga kun zo gari kun ga mutum da budurwarsa ku dinga nema ku yi masa sanacin. Wallahi bari ka ji in gaya maka, akuyar ka take yayi ramata. Dan ni a garin nan ba kan wallasa ba ne, tun lokacin da muka ƙara aran gama da kai ina iya bige ka da wannan abar wallahi.
To, da kake tambaya ta me haɗi na da Indo, Indan ta faɗa ma akwai wani abu tsakanina da ita ne? Ni Indo ƙanwata na ɗauke ta, kuma bayan hirar mutunci babu abin da muke yi da Indo. Ko ta faɗa maka wani abu a kaina ban sani ba.
Waye sani? Ai na san na ga take-taken ka ne. Ni dai gaya ma nake yi, ka kiyayi Indo. Indo ta ɗan kabi ce, ɗan kabi kuma na Indo ne.
To yanzu da kake ƙiƙirarin zaka bige ni da wannan abar, ai zaka iya bari sai har ka ga na aikata wani abu da zaka iya min hukunci da har kake nuna ni cewa zaka iya bige ni da wannan abu a matsayinka na musulmi. Irin wayannan kalaman bai kamata su dinga fitowa daga bakinka ba. Haka ni ka ga ma tafiya ta.
To ka sani duk lokacin da muka ƙara arba da kai irin wannan, wallahi karan battar ba zai kyau ba.
La ƙawata.
Na'am Saude.
Sannu da zuwa.
Daka kike yi?
Wallahi daka nake, bari samu miki abin zama mu zauna ko?
Ba zama zan yi ba.
Ko ya na ga kwana biyu duk kin canza, jikinki yayi sanyi. Lafiya ke kuwa?
Ke dai bari ƙawana. Wallahi kwana biyun nan na kamu da son wani yayan ƙawana, yayan Munir ne. Eh, abin da kika ji na faɗa. Wallahi ina mutuwan son yayan Muniru.
To shi kuma Kabirun fa?
Waye kuma Kabiru? Shi ya sani.
A'a Saude. Kai ki mai haka. An fa kusan baikonku da ke da Kabirun. Kuma yanzu ki juya mai baya?
Ni fa kin ga yanda nake ƙaunar yayan Maniru a cikin zuciya na ko babu abin da ba zan iya yi ba duniya nan saboda shi.
A'a Saude.
To ni ba na son shi, wanda nake so shi ya shiga zuciya na.
Wanda shi ake.
To dama na ce a yi da ke ne? Ki je ki auri Kabiru idan kina son shi, amma kowane irin abu ne zan iya yi akan Maniru saboda ina son shi, ba wanda ya isa ya raba ni da shi. Kin ga ma tafiya ta, idan kin ga dama ki aure shi.
Wallahi Allah Allah nake mu ebi ruwan nan in je gida in wanka, dan yau saurayina zai zo mu sha soyayya.
Balle ya kankane su fassarar binne waye za ya tattone.
Dalla ni in za ku ɗau ruwan nan ku ɗauka mata.
Falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta wanda shi ake kora da tsiya da maƙeta.
Indo, Kabiru na magana. Dan Allah Kabiru kai haƙuri. Na san wannan ba wani abu ba ne, kawai ka zo gida ka same ta. Wataƙila ma wanka za ta yi maka ta maka kwalliya ku sha zance da ita.
Shikenan ba matsala. Ni na san cewa Indo ta Kabir ce, Kabir kuma na Indo ne. Ba matsala. Sai an jima.
Ina?
Na'am, Manir.
Dama gobe ne in Allah ya kai mu ko jibi nake so zan koma makaranta saboda hutun namu ya ƙare.
Haka da wuri?
Wallahi ina aikin san abun ne ba jira, da sun kira dole sai an dawo.
Ni ban san yanayin hutun naku ba. To sai kanwarka ta wanke maka kayanka da wuri ta zuba maka akwati.
To na gode ina.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Gaskiya ya za mu yi kewarka har za ka koma da wuri haka?
To ya na iya Fadima, kin san ɗalibi ba shi da lokacin kansa har sai ya kammala karatunsa. Sannan zan samu nutsuwa.
To Allah ya ba mu nasara.
Amin inna. To inna ba zan tashi in fita wajen su Sani.
Ki ji fa inna, har yaya zai koma da wuri haka?
Amu. Lokacin komawarsa yayi, ya zai haka zai tafi.
Allah ya kai shi lafiya.
To amu.
Indo, Indo ta Kabir, na ganki da karan ne, barin dan karɓar miki.
Dakata malam. Dakata malam. Me za ka biyo ni kai ta dinga wani kwala min kira, ka nemi wani kiran yan farauta?
Haba Indo, to kuma Indo shikenan, in ban abin nan ɗinki ba Indo, waye zai yi?
Ni na gaya maka in ka gani ka daina wani kwala min kira tun daga nesa kai ta kira na, in magana kake so da ni ka bi ni gida mana.
Shikenan Indo, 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 Indo ta Kabir.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
A tsari na ba da lamuni dole sai da garanto. Wane ne garantonka?
Ita mai dukiyar ita ce garanto.
Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai sata haka mana ofis shine take ban shawari, tunda yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin, in yanke wa ɓarayin hukunci.
Ban so Laila ta sanar da kai ba. Duk abin da na yi, na fi buƙatar sakayyarsa a ranar lahira.
In dai haka ne, wannan abun da kuka yi da dukiyar da kuka tara ba za ki taɓa ganin ladansa a cikin ayyukanki ran tashin kiyama ba. Saboda shi Allah baya biyan wani da ladan wani. Saboda hakkin wani baya zama lada ga wani. Matukar in ba mai shi ba ne ya fi masa ba.
Ke ki gaya mun koma mene akan aiki na nake.
Matsa min na wuce, ƙazami.
Ki je kina. Ki kamare ni?
An mare ka, me za ka yi?